Hey kowa da kowa, barka da dawowa cikin YouTube channel ɗina. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda na mayar da $10 zuwa $939 a cikin 'yan wasu sa'o'i. Kada na cika ku da surutu, mu nutse ciki. Cinikinmu na farko nasara ce, mun fara da $10 kuma a halin yanzu muna kan $19 cikin 'yan daƙiƙa kaɗan. Yanzu bari na ƙara yawan investment ɗina, zan canja investment ɗina zuwa $19, sannan zan shiga wani trade a down. Boom! Wani nasara. A halin yanzu balance ɗinmu $36. Lokacin ƙara yawan investment. Bari na ƙara yawan investment ɗina zuwa $36, sannan na shiga wani trade a down. Kuma wannan shine wani trade mai nasara. Yanzu balance ɗinmu yana zaune a $69. Bari mu ci gaba da abin da muke yi. Zan canja investment ɗina zuwa $69, sannan zan shiga wani trade a down. Yes, wani nasara. Kuma yanzu balance ɗina shine $133. Kafin mu ci gaba, duba Telegram group ɗinmu na musamman don ƙarin fahimta da dabarun kasuwa. Mu koma izuwa kasuwa. Zan shiga kasuwa a wannan lokacin a up. Kuma wani nasara, dubi wannan $250 a account ɗina. Zan canja wasu abubuwa kaɗan. Zan canja nau'in kuɗi daga Euro USD zuwa AUD USD. Bari mu ci gaba da abin da muke yi. Zan canja investment zuwa $255 da kuma shiga wani trade a down direction. A yau ana mana ruwan riba. Mun sake wani trade mai nasara kuma balance ɗina yanzu shine $489. Scaling up one more time. Zan canja investment ɗina zuwa $489 kuma zan shiga wani trade zuwa ƙasa. Wannan shine yadda muka juya $10 zuwa $938 tare da wannan dabarun kasuwan. Mun yi amfani da market stress. A bidiyo na na gaba da zan yi a cikin Telegram group ɗina, zan koyar da komai da komai da ke ƙunshe a cikin market stress. Sannan kuma kowa zai fahimci movement na kasuwa, kuma insha Allahu za ka iya turning daga $10 zuwa $1,000 or even more. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta ku yi like, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing.